To daga bisani idan kun dibi communique na 'yan group Wagner, za ku ga wato dan su fidda kansu ne da cewar wannan rashin nasara da suka yi, wanda kuma babban nasu an kama shi kuma ko kuma an kashe shi ga hannun 'yan tawaye na wato Azawad, wato da abokan tafiyar su, da cewar hadda 'yan group JNIM. Amma kowa ya san ɓangaren JNIM da ke wannan ɓangare na wato arewacin Mali, 'yan wato Ansar Din ne, yaran Amadu, yaran Iyad Ag Ghali, wanda suka haɗin gwiwa da yaran Amadu Ƙofa da yaran Ala Annabi dan asalin ƙasar Alger wanda ke jagorancin mai Mujawo a yau, su ne suka haɗa group JNIM. To kal amanta, group JNIM haɗuwa group uku ne na maye maye 'yan ta'adda, da Iyad Ag Ghali wanda ke jagorancin Ansar Din, da Allah Annabi wanda ya mai gurbin wannan wato ɗan ƙasar Alger wanda aka kashe, shi ma ɗan ƙasar Alger ne, wanda ke jagorancin group Mujawo, Mouvement de Jihad Afrique de l'Ouest shine fassarar Mujawo. Sai kuma Katiba ta Masina, yaran Amadu Kufa, su ne suka yi formen JNIM, wanda shekarar da aka yi karayan JNIM, wato mun wallafa muku hotunan maye-mayen jigogi ukun da shi Amadu Kufan da Iyad Ag Ghali da kuma wancan wanda Al'anabi ya yi remplace ɗan ƙasa Alger a wannan lokaci. Yanzu group JNIM wato suna samun nasara akan AGS, tunda wannan ɓangaren akwai zone kin AGS, wato na su marigayi Adnan Alwalid Al-Saharawi, su wanda su akwai Larabawan su ma na Alger da 'yan Saharawi, da kuma su ma akwai wasu bugaje, amma ba su da wato AGS ba su da yawan hillani kamar da ɓangaren JNIM wanda ke yankin Tura Frontier ke ƙunshe da wasu hillani. Shine kuke ganin ɓangaren JNIM na wancan ɓangare na Sahara, wato akwai yaran Iyad Ag Ghali, mahiyawancin su da dama a cikin su abzina ne, suna wato abzinanci, da kuma akwai buzaye da dama a ciki, wato irin namu Tamashek, da kuma wato wasu wanda ake ganin wato ma ba su da ba irin wannan harshen suke ba. Yanzu haka dai kamar da kuka ji, JNIM sun ce wannan nasarar da aka yi hadda dakarunsu a ciki, tunda wannan ɓangaren ya shahi kowa da kowa. Akwai 'yan Aminella, wato na wanda suka koma CMC, wanda sun canza sunansu a yanzu, wato wani haɗin gwiwa na rebel na ta'azawar sunansu, da kuma wato wasu masu zaman kanunsu wanda su ma suna cikin akwar wannan nasin. Ya ce duk wani wanda kuka sani mai yaƙi da gwamnatin sojin Mali wanda ke wannan zone ya taimaka wajen wannan nasara, tunda su kan kansu gurba kanar a cikin kwamitin su sun ce mutum ya yi 1000 wanda suka tara musu a wannan wuri, da kuma ƙura ta tashi, wana wani iska ne, wata guguwa wadda ta tada ƙura, duka yana cikin abubuwan da suka ba wa'annan wato 'yan tawaye nasara a kan su. Na turo muku wasu wata mota da ake cewa an kama, wadda ta kwaso makamai daga cikin Libya, inda ake cewa makaman wato wanda suka yi sharhin tsakanin 'yan Burkina ne da 'yan ƙasan, wanda ke cewa wannan makaman za a je a sayar da ma 'yan tawaye ko a sayar da ma terrorist. Hakan gani terrorist ke samun makamai. Ce to kun ga biyu ko a bara ko da bara wacce na cikin sharhin da nake ce muku 'yan ta'adda suna samun makamai mahi yawanci na farko daga Libya suka fito, na biyu kuma suna samun su a rundunoni da kuma iri yadda suke sare noce da kantan ɓaunin da suke ma wato sojin ƙasashen yankin Sahel. Yanzu dai da JNIM ta fara guduwar rundunonin sojin da suke da irin makaman da suke kwasa, ya kamata a ce yau African sun waye da gane cewar wannan makaman ba Turawa ne ba ke ba su su, a'a, suna samun su ta hanyoyi daban-daban ne. Yanzu sai shi da ni karo da wannan kwamiti wanda na wallafa muku, duk da ban yi hasara shi ba, daga wata mota, motoci shaƙe da bindigogi wanda an kama su Chadian da 'yan Sudani, wanda za a kawo yankin Sahel a sayar ma 'yan tawaye da 'yan ta'adda. Nan kuna iya ganewa hanyoyin da 'yan ta'adda ke yi suke bi suna samun makamai. Allah ya san suna aka wannan operation. Yau da shekara 3 a baya an kama wasu katkat wanda tun taso daga Libya ake sanar da sojin Nijar da cewa akwai wasu katkat nan shaƙe da bindigogi sun taho, sun to daga sai sun shigo Nijar. Wasu ana kama su wajen yankin Ingal, wasu an kama su wajen Tiliya, wasu an kama su wajen Tasara, wato wasu an bi su wata guda ta yi accident, wasu biyu da aka bi. Wato duka wanda suke shigowa ne suna sai da ma wasu 'yan hoshi da makamai, wasu 'yan ta'adda, wasu ba a san ko miyagun wani irin miyagun mutane ne ba ake kama wasu, kuma an kama wasu kau shaƙe da bindigogi da ake cewa to su wannan bindigogin da makaman ina wa za a saida ma? To kun ga 'yan ta'adda ne ake saida ma. Duka wannan hanyoyi ne muna dan jawo muku, muna dan tuna muku, muna tunatar ku da irin wannan abubuwan da suka faru a cikin yankin Sahel, domin ku san da sanin wani cuta wani bi daga cikin mu ne take huta ba da nesa ba.
Kawai a nuna muku walakanci biza bi kai gaskiya. Ta masu bugun gaba da Rasha da su duba su ga abin da aka ma a Rasha dama, abin da aka ma 'yan Rasha dama ga su ha dama 'yan azawa kaca sun ka sun ja da baya sai sun shirya su taho.
Lokacin da an ka an amshe Kidal ba, ta sun ka sun ja da ba sai sun shirye su taho. To kaga sun shirye sun taho kenan, kaga kan kamar da suka yi. To Allah ka mana sauƙi, Allah ka mana sauƙi ina al'amura. Kuma wanda ba bisa hanya ta ƙwarai, Allah ka shirye su bisa hanya ta ƙwarai. Wannan masu kidnapping, to kaga su ma aka kidnapping kinsu, to sai hankali da kansu.
To sai dai kuma su 'yan kansu 'yan group Wagner, irin maganganun da suke da cewar wato wannan rashin nasara dan ba su taho da jirage sama ba. Sannan kuma sun tambayi gwamnatin Mali a tado musu jirage, suke cewa ai jiragen wasu sun lalace a cikin su. Wasu suna cewa a cikin kucece kuce da muka dan cibka a layin sadarwa, mun ga wasu Mali suna cewa ai kwanaki da aka ce 'yan tawaye sun halbe jiragen nan caku kai ba gaskiya ne ba, ba wani lalacewa, halbe su ne aka yi. Wasu kuma wato sun hawa daga daji wajen dawowa. Yannan kuma kuke cewa babu munition, kai gwamnati guda a ce babu munition da za a samu drone, to ina amfanin salon drone in ba ku da kartusan sa musu wajen halbi? A kwanakin baya a lokacin Burkina ta yi kwamandan nata, wato an zargi hukumar Burkina don ba su wanda drone ko ne lokaci, inda wasu hukumi suka ce drone wato kartusan nan da ake amfani wajen ƙone 'yan ta'adda suna da tsada. Wato wani bi za ku ga ana komande na 70 miliyon, na 80 miliyon, haihiya da abin nan, kuma ba wanda za ka ga mission guda ko zuwa biyu a ce an yi amfani da duka wannan munition, abubuwa ne masu tsada. To sabilin haka muke cewa yaƙi yana son abokan tahiya. Wannan ƙasashe masu hannu da shuni, wannan ƙasashe masu arziki irin su Amurka, su Faransa, su Jamus, wato su Ingila, su Belgium, suna da masu ƙere-ƙeren, wato suna da muwayankin su yi unhuwani da nasu drone wajen kewaye-kewayen da neutralizan 'yan ta'adda wajen kewaye-kewayen. Ba wato abubuwa ne masu tsada. La guerre coûte très cher. Kullum a cikin wato sharhin da nake ina jawo hankalin mutane su bar ganin laihin wato gwamnatocin ƙasashen Afirka. Wannan mission kin drone guda tana iya sayan katkat wajen nawa. Ana ganin laihin gwamnatoci a ga kamar ba su son tada drone ne, ba su son tada jirage ne. Sai ga an so jirgi guda wajen miliyar kaza, an taya an halbe mai huke ko drone an halbe shi wajen dawowa. To don haka abokan tahiya suke da unguwani. Shi ne kuke ganin ko mai ƙasashe masu ƙarfi in za su tafi yaƙi suna neman abokan tahiya, dan saboda idan an kama an yi haɗin gwiwa, kai ko noma za ka cikin gona ka tambaye gayya an ka zo an kama ma baka wahala ƙwarai kamar wanda shi kaɗai ne. To hakan gani balantana al'amari na yaƙi na ɗaukar rai, kuma ana son an yi da na'urori. Yaƙi ba abu ne ake ci kai tsaye ba, yana ɗaukar lokaci. Shine wanda ba su waye ba suna ganin kamar an yaƙi ba a magance wasu abubuwa. Wasu 'yan ƙasa ne, yadda kake son raka haka yake son, ko da zai shammace ka sai dai masa riƙa noce. Dan idan shine muke jawo hankalin mutane muke cewa al'amari yanzu kaga da ganyen juye mu mujiya abu ya koma wannan ɓangaren, yanzu tana wa mutane za su gane yannan jiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwa, amin amin, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Wato matsaloli ne irin na Afirka, shugabanninmu ya kamata a ce su sani cewa 'yan Afirka su ne za su iya maganin matsalar Afirka, sai dai wata fasaha da ba su da ita, to a ɗauke su a kai su a koyo musu yadda za su yi amfani da irin wata fasaha ko kuma na'urori irin na yaƙi da ta'addanci. Amma zancen a kawo Turawa, na farko dai Turawan za su gallaza ma talakawa waɗanda ba su ma jin abin da suke faɗi. Na biyu kuma abin da ake so tsare wannan ba za su iya tsaro ba kamar yadda na gida za su iya tsare gidajensu in dai aka ba su dama. To haka ne abubuwan suke. Allah shi muna magani, Allah shi muna maganin wanga matsalolin. Amin amin, Allah ya karɓa.